Jama'a, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Annabi Rabi'u Musa ɗan Ibro, wanda kuka sani a cikin gidan hada-hada, ciyaman na gidan hada-hada. To ina fa ƙara tallata muku, ina kuma ƙara sanar muku cewa kun san duk abin da zai zo saboda ku muke yi da mu. To duk abin da zai zo mana na farin ciki sai mun kuma gaya muku. To alhamdulillah dai ana kallon wayannan abubuwa da dama, sannan kuma muna ƙara sanar muku cewa ranar 22 ga wannan watan da muke ciki, watan 4 kenan, April, shekara ta 2022, ranar Asabar kenan ya dace. To ranar za mu ci gaba da sakar muku da gidan hada-hada season 2 episode 1 ranar Asabar in Allah ya da. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Kada ku manta, ranar Asabar in Allah ya da ƙarfe 8 na dare yadda aka saba, duk ran Asabar za mu ci gaba da sakar muku. Yanzu mun shiga season 2 in Allah ya da, Allah ba mu sa'a. To saboda haka kar ka sake a baka labari. Sannan ne wa dukkanin ilahirin musulmin duniya barka da wannan wata da muke ciki. Ubangiji Allah ka ibadunmu, Ubangiji Allah sa muna ɗaya daga cikin intattu a cikin wannan watan. Nagode.
Ko 20 ma kai.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai, ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara.
Gida ne da yake tattare da takwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Hada-hada, kowa na hada-hada.
Ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu, masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. To, alhamdulillahi rabbil alamin, Allah mun gode maka. Allah ya ba mu albarka cikin wannan wata da muke ciki, wata mai albarka, mai alfarma, tsarkakakken wata, watan Ramadan Karim. Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya sa karɓaɓɓe muke yi. Allah ya sa mu ci arziki annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To albishirinku, gidan hada-hada za mu tafi season 2 insha Allah ranar Asabar mai zuwa. Insha Allah za mu fara sakar muku season 2 insha Allah. Saboda haka masoya, a ci gaba da bibiyar mu, a ci gaba da kallon kuma abubuwan mu da muke ƙoƙari da abubuwan da kuka ga ba na daidai ba ne, a dinga ba mu shawara ta comment da Allah, mu masu karɓar gyara ne insha Allah. Saboda haka season 2 ma sai ya fi season 1 insha Allah. A yanayin tahowar da muka taho, insha Allah season 2 ya ninka season 1 insha Allah. Saboda haka masoya, muna muku fatan alkhairi, a sha ruwa lafiya.